Sabon muƙaddashin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Ali Bukar Dalori, ya jagoranci zaman kwamitin majalisar zattaswa na jam'iyyar karo na farko tun bayan murabus da tsohon shugaban jam'iyyar Abdullahi Umar Ganduje ya yi. Dalori ya ce nan gaba kaɗan zai gabatar da tsare-tsaren tafiyar da jam'iyyar a wannan matsayi na wucin gadi da aka bashi. Daga cikin abubuwan da zai aiwatar sun haɗa da tabbatar da ladabi da biyayya da kuma sasanta tsakanin ɓangarorin da ke jayayya da wayar da kan mambobi da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa. Muƙaddashin shugaban APC ya ce bai kamata sauyin shugabanci ya rikita jam'iyyar ba, a saboda haka ya yi kira ga mambobin jam'iyyar da su guji kalamai da ayyukan da za su iya haifar da rabuwar kai a jam'iyyar ta APC. Ali Bukar Dalori ya ce yanzu lokaci ne na gina jam'iyya da kuma haɗin kai, ba na rikici da rabuwar kai ba. Ya yaba da ƙwazon da Ganduje ya yi a lokacin jagorancinsa na jam'iyyar, tare da yi masa fatan samun cikakkiyar lafiya. Tun da farko sakataren jam'iyyar APC na ƙasa, Ajibola Basiru, ya gabatar da wasiƙar murabus ta Ganduje ga mambobin kwamitin zartaswar. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.